Da kai za na fara
Da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na siyasar zamani, wanda SK Hausa TV Abuja ta ɗauki nauyin gabatar muku da shi, inda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar siyasa. Inda a yau za mu tattauna da Alhaji Muhammad Sulaiman Muhammad, inda za mu ji cikakken sunan shi daga bakin shi. Ranka daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da ma matsayinka a wannan kujera.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Suleiman Muhammad Inuwa, wanda aka fi sani da Suleiman Hogan, shugaban jam'iyyar NNPP tsohuwa, reshen karamar hukumar Tarauni, wanda kuma muka koma jam'iyyar APC, wanda a yanzu haka ana ta tataɓurza akan harkar shugabanci. Wasu suna cewa ba zan koma ba, wasu suna cewa zan koma, wanda a halin yanzu a haka ake ciki a ƙaramar hukumar Tarauni.
To ranka ya daɗe, wani kira ko jan hankali kake da shi ga mahukunta na da akan cire?
To alhamdulillah, mu dai Allah ya sani siyasa aikinmu ce, kuma a tsarin siyasa mun yi gwagwarmaya kamar yadda aka sani tun daga lokacin da aka kafa jam'iyyar NNPP. Allah da ikonsa na tsinci kaina a shugaban jam'iyya a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma an yi gwagwarmaya daidai gwargwado, an samu nasara tun daga kan zaɓen shugaban ƙasa, gwamna, ɗan majalisar tarayya, sanata, ɗan majalisar jiha, har aka kawo a shugaban ƙaramar hukuma, wanda duk a ƙarƙashin shugabanci na Allah da ikonsa ya ba da nasara a ƙaramar hukumar Tarauni da jihar Kano gabaki ɗaya. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya a cikin wannan harkar siyasa da muke yi.
To ya kake gani, ranka daɗe, a ce za ka ci gaba da mulki a wannan kujera? Shin kana ganin wani ƙoƙari kake da shi na kawo ci gaba?
To alhamdulillah, saboda sha'awar harkar taimakawa jam'iyya da al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya da ƙaramar hukumar Tarauni, shine dalilin da ya sa mai girma gwamna lokacin da ya yanke shawara akan cewa za a koma jam'iyyar APC, saboda mun yarda da ingancinsa da nagartarsa da kuma irin ayyukan da yake kawowa na ci gaba a jihar Kano. A wannan lokaci muna da damar da za mu iya cewa za mu bi ko ba za mu bi ba. Muka yi niyyar, muka ɗauki gaɓar bin mai girma gwamna domin mu goya masa baya a wannan tafiya domin cimma nasarar abubuwan da ya sa a gaba a jihar Kano. Muka dawo jam'iyyar APC gabaki ɗaya da shi, wanda daga ƙarshe mai girma gwamna ya yi alkawarin akan cewa dukkan wanda ya biyo shi da kujerarsa ta jam'iyya ko ta mazaɓa ko ta lokal gamma, in ya biyo, to in aka juya shugabanci su ne za su koma kan shugabanci. To Allah da ikonsa sauran ƙananan hukumomi sun cika umarnin gwamna. Mu a nan ƙaramar hukumar Tarauni, a nan ne muka samu turjiya, muka samu waɗansu alƙalan dakali wayanda suke tunani kamar ko sun samu wata 'yar ƙaramar dama bari su yi wani abu na cimma burinsu, ba san ci gaban mai girma gwamna ba da irin ayyukan da yake yi, ba san ci gaban ƙaramar hukumar Tarauni suke ba.
Da kai za na fara
Suka ce ba su yadda ni in koma ba. To har yanzu dai mu dai mun hakurkwantar da mutane, ba ma son hayaniya, ba ma son rigima. Muna cikin jam'iyya kuma za mu yi wa jam'iyya aiki. Muna jiran mai girma gwamna mu ji hukuncin da zai yi tsakanin su da mai girma gwamna. Maganar wace ware za ta tabbata. Wannan abin shine zaunar da mu muke saurare, ba mu ɗauki wani mataki ba, amma duk irin matakin da ya dace a hukumance wanda muka rubuta petition muka kai duk inda ya kamata, mun riga mun kai. To amma sakamakon saboda mai girma gwamna bai samu zama ba, muna jiran su shine da wanda zai zo ya yanke a hukunci na ƙarshe, wanda shi muke saurari. Gaskiyar magana, a yanzu muna da tanade-tanade da dama da za mu yi, to amma ba za mu yi saurin ɗaukar wani mataki ba sai mun ji umarnin mai girma gwamna, sai mun ji me ya ce a kai, a gaya mana dalilin da ya sa kowace ƙaramar hukuma suka bi umarnin gwamna, su ƙaramar hukumar Tarauni suka ƙi aiwatar da waɗannan da wannan hukunci da suka yi. Gaskiyar magana kuma, idan aka tafi a haka, to ba neman nasara ake a ƙaramar hukumar Tarauni ba da jihar Kano gabaki ɗaya, domin taron mutane shine kasuwa, ba taron rumfuna ba. Ana kokkorawa mai girma gwamna mutane, ana cin zarafin mutane, suna amfani da wani jigo a gwamnati suna cewa umarni ne daga gurin mai girma gwamna. Mu kuma mun san mai girma gwamna magana ɗaya yake, kaifi ɗaya ne, duk abin da ya ce Zai gabatar in ya ce eh eh, a'a a'a. Shine dalilin da sa muna masa uzuri, muna sauraron mu duk irin hukuncin da zai ɗauka kafin mu kuma mu aiwatar da abin da za mu yi na gaba.
Mu koma cikin shirin namu na siyasar zamani. Kusan wannan siyasa ta jihar Kano mun ga yawanci matasa ne. Me za ka ce game da yanayin kamun kwarya da kake gani na tafiyar da shugabanci a jihar Kano?
To, gaskiyar magana, ai ko yaƙi za a je, matasa ake sawa a gaba. Matasa su ne ginshikin tafiya a kowace ƙasa. Duk ran da aka wayi gari aka ce a gari ko jiha ko ƙasa a ce babu matasa a cikin tsarin tafiya, ai ƙarshen lalacewa kenan. Shine dalilin da kuka sa kuka ga a mu a nan jihar Kano, a gwamnatin Abba Gida Gida, za ka ga duk yawanci da kwamishinoni da advisory da shugabannin ƙananan hukumomi, duk yawancinsu 80% za ka ga matasa ne. Shine dalilin da yasa gwamnatin take tafiya yadda ake so, ake kawo ci gaba daban-daban na harkar rayuwa. Kuma gaskiyar magana, mu ba abin da za mu ce mai girma gwamna. Mai girma gwamna, mu muna goyon bayan in ana yi sau 10 za mu goyi bayan sa, saboda mun yadda da aƙidarsa da irin ayyuka da ke kawowa. Kuma ba a bar matasa ba, ana taɓa matasa sosai da sosai, ta ɓangaren masu sana'o'i, ta ɓangaren karatu, ta ɓangaren duk kan harkoki na taɓa wannan ɗan adam. Za ga mai girma gwamna yana ba da muhimmanci a kai. Shine dalilin da yasa za ku ga a gwamnatinsa matasa sun fi yawa. Saboda haka muna ƙara godewa Allah da ya bamu wannan zakakurin gwamna a jihar Kano. Kuma Allah Ubangiji ya sa idan ya gama, Allah ka bamu irinsa ko wanda ya fi shi. To, ni dai alhamdulillah, jan kunne ne kawai zan ƙara yi akan harkar siyasar mu da waɗanda suke kiran kansu jagorori ne a ƙaramar hukumar Tarauni. Gaskiyar magana, ba ƙaunar mai girma gwamna suke ba, ba kuma sa ƙaunar tsarin tafiyar siyasar ƙaramar hukumar Tarauni, domin duk duniya a tarihin siyasa ba a taɓa yin irin wannan tsari da suka yi ba, domin sun ɗauki a matsayinsu wanda suke kiran kansu jagorori, sun zo sun ɗauki wani ɓangaranci ga wani ɗan takara, sun zo sun shiga sun damula harkar siyasar ƙaramar hukumar Tarauni, wanda bai kamata a ce sun yi haka ba. Saboda haka a yanzu halin da ake ciki, ƙaramar hukumar Tarauni sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin mun tabbatar Allah baya barin zalunci, kuma mai zalunci da izinin Allah, Allah ba zai bashi ba sai Allah ya kai shi ƙasa. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna ya gaggauta waiwayo ƙaramar hukumar Tarauni domin a zo a gyara matsalolin da suke ƙaramar hukumar Tarauni. Idan ko ba haka ba, idan mutum ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba.
Masu kallo da sauraro, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji.
Da kai.